Sojoji sun ragargaji 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Don jin yadda rahoton yake, masu sauraro, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku yi following ɗinmu, kana ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da Arewa ke ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, dakarun rundunar sojojin Najeriya sun sheƙe 'yan ta'adda a wani artabu, sun kuma ƙwato makamai masu tarin yawa. Dakarun rundunar sojojin masu aikin samar da tsaro sun yi arangama da 'yan ta'adda a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojojin sun yi musayar wuta ne da 'yan ta'addan ne a ƙauyen Bambaran da ke ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Jami'an tsaron tare da haɗin gwiwar 'yan banga sun hallaka 'yan bindigan ne tare da ƙwato muggan makamai daga hannun miyagun. Dakarun rundunar sojojin tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na askarawan Zamfara da kuma 'yan banga sun yi arangamar ne yayin da 'yan ta'addan da ke ƙaramar hukumar Anka. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ya bayyana hakan a shafinsa na X. Majiyar ta tabbatar da cewa rundunar sojojin sun fafata da 'yan ta'addan ne a ƙauyen Bambaran da ke ƙaramar hukumar Anka. A sakamakon musayar wuta, dakarun sojojin sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda guda biyu. Sojojin sun kuma ƙwato makamai da suka haɗa da babbar bindiga ƙirar PKT AK-47 guda ɗaya, jigida guda ɗaya, da kuma harsashai na musamman guda uku masu kaurin 7.62 mm. Wannan nasarar ta nuna mahimmancin haɗin gwiwa tsakanin sojoji da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar Zamfara da yankin.